Akaramakallah, ko za ka gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim Unguwar Sunusi, Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
Akaramakallah, me ya kamata a ce mai azumi ya yi buɗe baki da shi?
To alhamdulillahi, hakika azumi ibada ce babba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar abubuwan da ya kamata a buɗe baki da su. Kamar yadda ya kwaɗaitar da cewa da sassafe kafin ka karya, in son samu ne ka yi amfani da dabino guda bakwai. To haka nan ma ya sake kwaɗaitarwa bisa ga mai azumi idan zai buɗe baki, ana so ya buɗe baki da ɗanyen dabino, domin da shi manzo sallallahu alaihi wasallama ya buɗe baki. Idan har bai samu ba, annabi ya ce a yi amfani da busasshen dabino domin albarkar da ke cikinsa. Idan shi kansa bai samu ba, sai aka ce a yi amfani da ruwa. Kasancewar yadda mutum ya daɗe tun daga lokacin ketowar alfijir a lokacin da ya suhur yana ɗauke da azumi, wanda ƙarshe akwai wasu ƙwayaƙwai waɗanda suke taimaka ma jikinsa da waɗanda kuma sukan kawo illa ga jikinsa, wanda ya ine yana wannan azumi, shi zai sa idan har ya buɗe baki da dabino zai taimaka masa ya farfaɗo masa da ƙwayaƙwai masu amfani, ya kuma tace waɗanda suke masu illa a jikinsa. So ana buƙatar mai azumi ya buɗe baki da ɗanyen dabino ko kuma busasshe ko kuma da ruwa ko kuma da wasu kayayyaki na lambu irin su abarba, lemu da abin da ya shafi gwanda, dukkansu ana so mutum ya buɗe baki da su. Sannan ana so wajen buɗe baki ba da ka sha ruwa mai sanyi ba kuma ka ɗora mai zafi. Wannan kuskure ne wanda zai iya haifar maka da cuta bayan azumi. Cutar shine kumburin zuciya da kuma samun matsala a wajen hanta. So ana so mutum ya kiyaye duk lokacin da zai buɗe baki, to ya san yadda zai yi domin ya fita daga cikin tarkon da zai kawo mai halaka. Ba a so kana gama amfani da ruwa mai sanyi ka kuma jefa masu zafi, ka ɗan samu tsawon lokaci. Kuma ba a so ka ci da yawa wanda zai hana ka gabatar da sauran salloli da kuma nafilfili. So wannan shine abin da ake kira ga mai azumi ya kiyaye ya kuma aiwatar da shi domin neman dace tsakanin shi da Ubangiji, sannan da neman tabbatar da sunna fiye halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ana so bayan ya buɗe baki ya yi addu'o'i wanda suka zo, wanda kuma ana so kafin ya buɗe baki ya ce Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afadartu. Ya Allah, da ikonka na yi azumi kuma da dukiyar watan da arzikinka ni samu damar buɗe baki. Duka addu'o'i sun zo daban-daban wanda ake son idan mutum zai buɗe baki ya yi addu'a. Sannan kuma ya yi roƙi Ubangiji akan buƙatarsa, domin an ce addu'ar da mutum ya yi bayan buɗe baki ba ta da shamaki tsakaninsa da Ubangiji, sai Allah ya biya mai buƙatarsa. Don haka a sanya 'ya'ya cikin addu'a bayan an buɗe baki, sannan kuma a faɗi buƙatoci bayan an buɗe baki. Insha Allah Allah zai biya buƙata. Da fatan Allah ka taimake mu a cikin wannan lokaci mai albarka, a cikin kuma wannan wata mai albarka, watan Ramadana.